Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja. Yanzu ko za mu ci gaba. Zi ta ce, "In ce dai ni zan zauna da abuna, kawai dan bai da dukiya sai ki bi ki tsane sa? To ina so ki sani dukiya Ubangiji yake bayarwa, kuma in yana da rabo shi ma Kebi ɗin Allah zai bashi. Ni Zi ba haka nake nufi ba." Amma ɗaga mata hannu Zi ta yi ta ce, "Ya isa haka malama. In dai ba so kike yi yanzu mai faɗa ba, to a bar maganar haka nan." Kan dole Biba ta ja bakinta ta yi shiru, don ta san halin ƙawarta ta, yanzu za ta yi mata wulaƙanci a kan Kebi. Har suka tashi school Zi bata tanka mata ba, ita dai Biba abin har dariya yake bata, don dama duk lokacin da za ta yi magana akan Kebi to a ranar za ta ga ɓacin ran. Ita har mamaki take yi akan irin san da Zai ɗin take wa Kebin, kamar san da take masa ma ya fi wanda shi Kebin yake yi mata. Ran Sunday ko da Zai ta farka daga bacci da safe, bayan ta yi wanka fitowa ta yi don ta yi breakfast. A kicin ta samu Mom tana ta aiki. Cike da mamaki ta kalle ta ta ce, "Mom, yau baki za mu yi ne?" Murmushi Mom ta yi ta ce, "Dad ɗinki ne zai dawo. Jiya da daddare ya kira ni ya ce yau yana nan tafi." Wata irin ƙara Zai ta saki tare da faɗawa jikin Mom. Cikin jin daɗi ta ce, "Wayyo Allah na, har na ji daɗi sosai Mom, yau Dad ɗina zai dawo in gan shi. To Mom, me yasa tun ɗazun baki tada ni na zo na taya ki ba?" Janye ta Mom ta yi daga jikinta ta ce, "Ni sakarni, karki yadda ni. To yanzu je ki yi breakfast sai ki zo ki kama min." Cikin jin daɗi ta ce, "Ni na fasa breakfast ɗin. Yanzu me zan taya ki, Mom?" "Yawwa, yanzu pepper chicken da drinks kawai ya rage sai ki yi. Shikenan." "To Mom, an gama, bari in yi mai daɗi sosai wanda Dad zai ci santi ya kama shi. Har abincin ma ni na so na yi, amma sai kuka yi, na san dai ba wani daɗi ya yi sosai ba." Daguwa Mom ta yi mata ta ce, "Gidanku, wato kina nufin kin fi ni iya girki kenan ko?" Dariya ta yi ta ce, "Ni ba haka nake nufi ba Mom, kawai dai na so in yi wanda ba mu taɓa yi ba ne ba. Ke dai kika sani, yanzu dai sauri ki ɗaura kar ya dawo ba ki gama ba. Bari in je in duba gyaran da Jummai ta yi." "To Mom." Sai da ta ɗaura pepper chicken ɗin sannan ta haɗa kunun aya da orange juice. Around 12 suka gama komai, nan gidan ya gauraye da ƙamshi don turaren wuta kala-kala Zai ta kunna ko ina tsaf-tsaf gwanin ban sha'awa. Wanka ta je ta yi ta shirya cikin wani tsadaddan material da ya Anwar ɗinta ya siyo mata tsaraba wani dawowa da ya daga Indiya. Sosai ɗinkin ya karɓe ta, ita kanta sai da ta yaba da kyawun da ta yi. Bayan ta gama sallar azahar, falo ta dawo ta zauna. A nan ta tadda Mom, ita ma ta shirya ta yi kyau sosai, tana jiran dawowar mijin nata. Kaɗan kaɗan su duba lokaci, tsayuwar motar da suka ji ya sa suka tashi suka fito. A daidai lokacin da yake fitowa daga cikin motar Anwar, da gudu Zai ta je ta rungume shi cikin murna tana, "Oyoyo Dad, mun yi murna da barka da dawowa gida." Shi ma Dad rungume ta yi cikin farin ciki ya ce, "Oyoyo sweetheart, I miss you so much." "Same my dad. Hope ka dawo lafiya." Zai ta faɗi hakan tana ƙara yalwata murmushin. Jan karen hancin ta yayi ya ce, "Lafiya lau sweetheart. Ai na ga kamar baki missing ɗina ba, don kin yi ƙiba abinki sosai. Me mom ɗinki take baki ne ban sani ba?" Dariya ta yi ta ce, "Wallahi Dad, na yi missing ɗinka, don ko abincin kirki ma ba na iya ci." Mom da ta iso a lokacin ce ma Zai ta yi, "Ni matsa in yi ma mijina sannu da zuwa. Kin wani zo kin cikume shi da surutu." Turo baki ta yi tare da ja da baya. Anwar da yake tsaye tun da ya fito daga cikin motar ido ya zuba mata, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ba tare da jin kunya komai ba, Mom ta rungume Dad tana welcoming ɗin shi. Zai kallon Anwar ta yi da yake gefe, nan suka sakar ma juna murmushi. Gira Anwar ya ɗaga mata alamun to ya kika gani. Taɓa baki ta yi tare da juya idanunta, sannan ta ɗauki jakar Dad ta shige gida. Anwar buɗe motar ya ce, "Dad, bari in je bank ɗin in kai maka saƙon." "Haba Anwar, ka bari ka huta mana. Ko gida ba mu shiga ba?" So tsake ya sai ya ce, "Ai yanzu zan dawo Dad." "Okay, sai ka dawo to." Bayan ya tafi nan Mom suka shiga gida tana rungume da mijinta Alhaji Muhammad, kasancewar irin iyayen nan ne waɗanda ba su jin kunyar nuna wa junansu soyayya a gaban 'ya'yansu.
Sai da ya zauna suka ƙara gaisawa da ɗiyar tasa, sannan mom ta jasa suka je part ɗin shi don ya watsa ruwa. Lokacin da suka fito, Zee har ta shirya musu abinci a dining, tana zaune tana chat da Kebi tana jiran fitowarsu. Nan suka ɗunguma zuwa dining. Har suka zauna, Zee ta miƙe ta ce bari ta je ta ɗauko ma Dad Maltina, kasancewar yana son ta sosai. Nan ta fito ta nufi kicin, tana wucewa yana shigowa gida. Ganin ta nufi kicin ya sa ya bi bayanta. Firiza ta buɗe ta tsiyayi ruwa ta sha, sannan ta yi tsaye kamar mai tunani. Anwar tsaye yana kallon ta kusan minti 3, sannan ya tako ya nufo inda take. Daidai lokacin ita kuma ta ɗauko Maltina, jiyowar da za ta yi sai cin karo suka yi da ya Anwar. Baya ta yi za ta faɗi, cikin sauri ya taro ta zuwa jikinsa ya rungume ta. Cikin rashin sa'a ta buge bakinta da gwangwanin Maltina da yake hannunta. ‘Yar ƙara ta saki, cikin sauri ya ɗago ta ya kalle ta, ita ma kallon nasa take yi. A hankali ya ce, "I'm sorry Zina, ban lura da kin juyo ba. Na shigo ne zan sha ruwa." Hannu ta kai ta dafa leɓanta da ta ji yana zafi sosai. Janye hannunta ta yi, janye hannunta ya yi ganin bakin ya ɗau kumbura. Har da ɗan jini, ya sa ya rikici ya ce, "Sorry dear, ban sani ba na buge ki." Nan ya juya yana kalle-kalle ya ga abin da zai samu ya goge mata jinin. Kallonsa kawai take yi ba tare da ta yi magana ba, nan ta sa hannu ta goge jinin. Anwar ganin bai samu abin da zai goge mata ba ya sa ya tallafo fuskarta, har a lokacin a ruɗe yake. Ya ce, "I'm sorry dear." Daga masa kai kawai ta yi tare da rintse idanunta saboda zafin da take ji. Ya yi kusan minti 30 yana kallon fuskarta, ba ta ankara ba sai jin bakinsa ta yi a saman lebanta yana tsotson ciwon da ta ji. Wani irin yare ta ji har ta sa hannu a kirjinsa za ta ture shi, sai kuma ta kasa. Ƙara rungume ta yi a jikinsa, ga mamakinta sai ji ta yi yana lalaban harshenta. Kissing ɗinta Anwar ya shiga yi sosai, gaba ɗaya ya burkice mata. Sun yi kusan minti 2 a haka sannan ya zare bakinsa cikin nata. Wata irin kunya ce ta kama su ga baki ɗayansu don Zee jin abin ta yi kamar a mafarki. Janye jikinta ta yi daga nashi. Kyarma kawai take yi, muryarta tana rawa ta ce, "Sorry ya Anwar, wallahi ban lura da ka shigo." Har a lokacin kallonta yake yi, shi kansa ji yake kamar a mafarki ya mata haka. Ta gefensa ta gifta ta wuce, ga baki ɗaya jikinta rawa yake yi. Da za ta shiga falo sai da ta tsaya ta daidaita nutsuwarta sannan ta shiga. Anwar ko har ta fita yana nan a tsaye wajen da ya ta bar shi. Haushin kansa ne ya kama shi ganin abin da ya yi mazidinsa. Ya yi kusan minti 5 sannan ya saita nutsuwarsa ya fito. Ko da ya shiga falon nan ya faɗa ma Dad saƙon. Kujerar da take opposite ɗin Zee ya ja ya zauna. Nan mom ta sa ta ta yi serving ɗin shi. Duk yanda ya so su haɗa ido amma Zee ƙi yarda ta yi saboda wata irin kunyarsa da ta ziyarci zuciyarta a karon farko a rayuwarta. Tura abincin kawai yake yi amma idanunsa har lokacin suna a kanta. Dad da mom ne kawai suke hirarsu, su dai ba su sa baki ba. Zee ta fara miƙewa za ta bar wajen, Dad ya ce, "Mama na, ba dai har kin ƙoshi ba?" Kallon Dad ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Dad, na ƙoshi." "Ko dai har yanzu kina nan da rashin cin abincin nan naki da na san ki da shi?" "Babu fa abin da ya ragu a ciki Alhaji. Sai sa ga ta nan ba ta auki, kullum jiya yau haka take kamar sandan bulugari." Cewa ta yi gudun kar Dad ya ce ta zauna ta ƙara ci ya sa ta ce, "Wallahi Dad na ƙoshi, ɗazun sai da na sha fruit salad ko mom? Ke dai kika sani, wai ma menene a bakinki na ga kamar ciwo?" Hannu ta kai ta shafi gurin sannan ta kalli Anwar da yake kallon ta sannan ta ce, "Mom nan? To ina nake nufi?" "Mom, bigewa ne a kicin." "Ayya, sannu daughter. Ga wajen nan kuwa har ya ɗan kumbura," cewar Dad. Murmushi ta yi ta ce, "Ai ba ma zafi, bari in je zan sha magani. Idan ka huta zan dawo mu yi hira Dad." "Shikenan daughter, sai kin fito." Nan ta wuce ta shige room ɗinta. Anwar tun da ta miƙe juya cokalin kawai yake yi cikin plate ɗin. Dad ne ya lura da hakan ya ce, "Ya dai Anwar, na ga baka cin abincin." Ka san duk halinsu ɗaya shi da Zee ɗin. Baya son cin abinci, ita ma ba son cin abincin take yi ba. Murmushi ya ce, "Eh wallahi na ƙoshi sosai, na ga ma la'asar ta yi, bari in je in yi alwala in je masallaci." "Ka gani ko? Daman na faɗa maka ai." Murmushi Daddy ya ce, "Bar su, zan fara yi musu ɗuri idan suka yi wasa." Dariya Anwar ya ce, "Ai ni ina ɗan ci ba laifi Daddy." "Haba, wani ɗan ci? Ai duk ƙanwarka ce ta ja maka. Gabaki ɗaya kamar kun washe juna, ba kwa son cin abinci, ban san menene matsalar ba. Allah dai ya kyauta."
Murmushi Anwar ya ce, "A'a Dad, idan na koma gida ma zan sake taɓa wani abu." To Allah ya sa da gaske. Daga masallacin zaka dawo ko akwai inda zaka je? Eh Dad, ina so zan ɗan je gida, akwai wani abokina da zai zo ya karɓi sako, sai dai zuwa anjima zan dawo. Ok, shikenan, sai ka dawo. Ka gaishe min da Jidda, za ta ji insha Allah. Mom da take murmushi ita ma sai a lokacin ta ce, "Ka gaishe min da mamanku." To Mom, za ta ji insha Allah. Bayan ya fita, Dad kallon Mom ya ce, "Ai ni yaran nan har mamaki suke bani, a ce abinci sai an sha fama da mutum kafin ya ci, gabaki ɗayansa fa babu yaro a ciki. Ai Alhaji nan ma sun ɗan ciki na. Ita daman waccan bata wajen kwaɗayi nan tafi auki, shi ko Anwar kofi ko fruit su ne nashi." Jinjina kai Dad ya yi ya ce, "Tabbas sun ɗebo da zafi, to Allah ya kyauta. Kila kuma in sun yi aure su daina, in dai Allah ya bata miji mai cin abinci, na san zai dinga tirsasa ta, don ita abin nata har da ƙuruciya." Dariya Mom ta yi ta ce, "Alhaji kenan. Ai zai yanzu ta wuce a ce mata yarinya tunda ta mallaki hankalin kanta. Shi ma Anwar ina fata ya yi aure ya gyara. Allah ya sa dai su gyara ɗin gaba ɗaya." Amin ya rabbi, yanzu dai tashi mu je ciki, ni ma in samu in yi sallah. Sai ki ɗan yi min tausa. Dariya Mom ta yi tare da miƙewa ta ce, "Alhaji kenan, kai dai baka da dama wallahi. To ya aka iya? Dan da na yi wata ɗaya bana gari. Gaskiya ne, dole yanzu in yi tattalin mijina, mu je ranka shi daɗi." Miƙewa Alhaji Muhammad yayi ya ce, "Sai sa nake ƙara ƙaunarki kullum, ba kya tsufa." Murmushin jin daɗi ta yi ta ce, "Kai ma ai ba ka tsufa Alhaji na." Nan suka riƙe hannun juna suka nufi fatinsu. Zai tun da ta shiga room ɗinta saman gadonta ta faɗa ta kwanta, nan abin da ya faru tsakaninta da ya Anwar ya shiga tariyo mata a ƙwaƙwalwa. Jin abin take yi tamkar a mafarki, jikinta gabaki ɗaya mutuwa ya ta daɗe a kwance kafin daga bisani ta miƙe ta shiga ta. Shi kansa Anwar bayan ya fita cikin motar sai ya shiga ya kife kansa a saman sitiyari. Haushin kansa ne ya kama shi ganin yadda ya yi mazi ɗin shi har tana kasa haɗa ido da shi. Girgiza kai ya ce, "Sorry Zina, ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne." Ɗago kansa ya yi, ga baki ɗaya idanuwansa sun ne sun canza launi daga fari zuwa ja. Nan ya tada motar ya fice ya bar haraba gida. A ranar zijinta take yi wata iri, ko da ta fito suna hira da Dad, shi kansa sai da ya tambaye ta ko lafiya saboda ya ga yanayinta ya canza, ba ta da guzari ko kaɗan, amma ce masa ta yi babu komai don ita kanta ta rasa abin da yake mata daɗi. Haka dai ta daure suka sha hira da Dad, nan ya fito da tsaraba ya ba wa kowa tasa, inda rabin tsarabar duk kusan ta ce sosai ta nuna farin cikinta tare da yi ma mahaifin nata godiya da tarin addu'o'in alkhairi. Da daddare tana ɗakinta tana jin su Dad da Anwar a falo suna hira, amma ta kasa fitowa don wata irin kunya Anwar take ji. Shi kansa da bai ganta ba sai ya ji wani iri, kaɗan kaɗan ya kalli hanyar ɗakinta. Mom ta fito ita ma ta zo ta zauna, kallon Anwar ta yi ta ce, "Yau ina ƙanwar taka? Na ga bata fito ba." Sai da ya kalli ƙofar ɗakin sannan ya ce, "Mom, ni ma tun da na shigo ban ganta ba." Ƙwalla mata kira Mom ta shiga yi, Zi da take kwance tana chat miƙewa ta yi ta fito falo ba tare da ta kalli gefen da Anwar yake ba. Ta ce, "Mom, gani, wai me kike yi a ciki ne? Tun ɗazu kin ƙunshe kin ki fitowa a yi hira." Turo baki ta yi ta ce, "Mom, CA fa zami kuma na faɗa ma Dad ko?" Ta ƙarashe maganar tare da kallon Dad ɗinta, "Eh daughter, kin faɗa min. Ai shi yasa nake alfahari da ke, akwai mai da hankali. Je kike ci gaba da karatunki, Allah ya taimaka." Cikin jin daɗi ta ce, "Amin Dad. Sai da safen Allah ya kai mu." Mom da Dad suka ci. Anwar da yake kallonta a gaban idanunsa ta juya ta koma room ɗinta ba tare da ta kalli ko gefen da yake ba. Har cikin ransa bai ji daɗin hakan ba, don gani yake yi fushi take yi da shi. Haka ya zauna suka ci gaba da hira, amma ba don yana jin daɗin hirar ba. Daga ƙarshe ya masu Dad sallama ya tafi gida saboda dare ya yi sosai. Ya so ya kira ta a waya amma ya kasa don shi gani yake yi bai san abin da zai ce mata ba idan ya kira ta. Daga ƙarshe haƙura ya ya kwanta abinsa. Ita kanta zai mamakin kanta take yi ganin yadda take share yayan nata cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai dai ta samu kanta kawai da jin kunyar shi Anwar ɗin. Zaune suke sama resting chair bayan sun fito daga lecture, Kebi yana gefenta suna hira. Ledar da ya zo da ita ne ya miƙa mata ya ce, "My life, ga wannan." Cike da mamaki ta karɓi ledar tana kallo. "Menene?" Lallausan murmushi ya sakar mata ya ce, "Ki karɓa mana ki duba." Karɓa ta yi ba tare da ta Musa ba. Zaro idanu ta yi tare da ɗagowa ta kalle shi ta ce, "Wannan fa my Kebi? Na wane ne? Naga kamar kayan shafa ne." Har a lokacin murmushi yake ya ce, "Eh, su ne my life.
Amma fa ki yi haƙuri, na san kin fi ƙarfinsu don ba su kai ko rabin tsadar wanda kike shafawa ba. Tsare shi ta da ido ta ce, "Duk ba ma wannan ba. Ina ka samu kuɗin da ka haɗo waɗannan jibga-jibgan kayan shafar ka kawo min? My life kenan. Kin san dai ba sata zan yi ba ko? Na san da haka, ni dai ka fahimtar da ni. To diye, ai dole in faɗa miki. Ok, ina sauraron ka. Yawa daman wani mai kemis ne kusa da mu. Ya ɗan bani aikin na dinga tsare masa kemis ɗin tsawon sati 2 saboda wata 'yar tafiya da ya yi. Na ma faɗa miki lokacin aiko, to shine ya dawo. Ya sallame ni ya bani 15,000." Zi da ta tsare shi da ido ta ce, "Shine maimakon ka yi abu mai amfani da kuɗin shine ka ɗauki kuɗin ka kaso min su?" Murmushi ya ce, "To menene a ciki? Ku ya fi cancanta in yi ma wake da kakus. Ita ma kin gana ta na siyo mata atamfa mai kyau jiya na bata, ke kuma sai na ga waɗannan kayan shafan za su fi dacewa da ke, shi yasa na siyo miki." Cike da tausayinsa ta ce, "To, kai kuma ka siyo ma kanka me?" Murmushi ya yi a karo na biyu ya ce, "Kar ki damu da ni, ku ɗin dai ya fi cancanta ko mora. Ni na ɗauki tuƙi na zuba ma mashin ɗina mai. Zan kwana 2 ina amfani da shi." Ƙwalla ce ta cika mata idanu ta ce, "Haba Kebi, akan me za ka yi haka? Me yasa za ka kashe kuɗinka a kaina? Ai da ka je ka yi wani abin da su mai amfani." Hamzi kenan. To ke da kike kashe naki kuɗin a kaina fa? Ai ni dan nayi maka ba wani abu bane, saboda ni talaka ne ban da komai sai sa zaki yi min, amma ni ba kya so in yi miki. Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba haka nake nufi ba." "To idan ba haka bane, to ke me kike nufi? Me yasa ba za ki karɓi kyautar da na yi miki ba? Idan Allah ya buɗe zan miki fiye da haka." Ƙwallar da ta cika mata idanu ce ta samu shirin zubowa. Girgiza kai ya ce, "A'a my life, kar ki yi kuka. In dai ba so kike ni ma na yi ba." Cikin sauri ta share ƙwallon ta ce, "Na gode, na gode, na gode sosai my Kebi, Allah ya ƙara buɗe. Ban san kalar godiyar da zan yi maka ba akan ƙoƙarin da kake yi wajen kyautata min, na gode sosai." Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Ya isa haka my life, ki daina gode min. Duk abin da na yi miki cancanta ki ce ta sa na yi miki. Ki ci gaba da taya ni addu'a Allah ya kawo ranar da zan faranta miki fiye da yadda kika faranta min a duniya." Cikin jin daɗi ta ce, "Amin my Kebi. Amma ka san wani abu?" Girgiza kai ya ce, "Sai kin faɗa." "Kayan shafan sun yi min kyau sosai. Haba a hakan? Bayan ba da irin su kike amfani ba, to ai yanzu zan yi amfani da su tunda daga hannunka suka fito." Murmushi ya ce, "Na gode sosai my life da wannan karamawar da na samu a gare ki." Sallamar da suka ji ne yasa suka ɗago suka kalle ta. Sadi ce tsaye fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Sannun ku Kebi." Zai haɗa fuska ta yi da ta ganta don har cikin ranta ta tsani yarinya. A wulakance Kebi ya ce, "Sannu." Bata damu da yadda ya amsa mata ba ta ce, "Please, in ba damuwa ina son za mu yi magana da kai." Wani irin kallo ya yi mata ya ce, "Za ki iya faɗin duk abin da ya kawo ki a nan." Ran Sadi ya ɓata sosai ta ce, "Haba Kebi, wai me yasa kake min haka?" Miƙewa Kebi ya ce, "Ke kar ki sake ki kawo min rainin hankali, ko da kika ga ina ɗan kula ki duk dan saboda abokina Mansur ne. Wato yanzu kin samu fuska shine kike neman ki raina ni ko?" Harara ta wurga masa ta ce, "Kai malam, ba dan kaga ina bin ka bane shine zaka nemi ka wulaƙanta ni? Kan wannan gajar yarinyar ni wallahi ban ga abin so a jikinka ba. In ba talauci ba, me kake fama da shi? Daga za a taimaka maka shine zaka wani nemi ka raina min hankali? In ma kyau kake takama da shi, to akwai waɗanda suka fi ka da yawa a cikin wannan duniya." Zai dai zaune take tana kallon ikon Allah, har cikin ranta bata ji daɗin abin da Sadi take yi wa Kebi ba. Cikin ɓacin rai ta ce, "Haba baiwar Allah, akan me zaki zo ki same mu ki ce zaki ci mutuncinsa?" Wani irin kallo Sadi ta wurga mata ta ce, "To, na tatta sarkin naci, wato kin samu shiga shine har kina da bakin magana. To ina so ki sani tun kan ki san Kebi ni na san shi, tunda class ɗinmu ɗaya kuma son sa nake yi, don haka babu ruwanki yadda kika samu kika nace ya soki, to ni ma haka nake fatan in yi nacin ya so ni. Duk abin da kike takama da shi, to ni ma ina takama da shi." Banza zai ta yi da ita ta ƙyale ta gudun kar ta biye mata ta ce za ta yi faɗa a kan saurayi. Kebi da ransa ya mugun ɓaci a harzike ya ce, "Ke Sadiya, kar ki kuskura ki nemi ki faɗa ma Zi maganar banza, don wallahi a kanta babu abin da ba zan iya yi miki ba." "To bismillah ka yi mana." An faɗa mata ita ɗin banza. A harzike daga hannu zai kwasa mata mari, cikin sauri zai ta miƙe ta riƙe hannun. Fuska ta ɗauke da murmushi ta ce, "A'a mai Kebi, kar ka yi haka, ka ƙyale ta kawai. Amma kin san ba zan iya ƙyale ta ta ci gaba da faɗa miki maganganu son ranta ba ko? So what dan ta faɗa min, menene abin damuwa a ciki? Ni ban da lokacinta. Dan in dai na ce zan biye mata, to wallahi sai ta gane wace ce ita.
Don haka kai ma ka share ta kawai. Amma idan ta sake ta sake tako ƙafarta inda nake, a nan ne zan nuna mata ainihin wacece ni, ta faɗa tare da wurga masa da hararar da ta yi mutuwar tsaye. Jan hannun Kebi ta yi. Nan suka wuce suka bar ta cike da takaici. Juyawa Sada ta yi cikin ɓacin rai ta wuce ta yi tafiyar ta. Bisa wata resting chair ɗin suka zauna, Kebi ya ce, "Haba my life, wallahi ban ji daɗi ba da kika hana ni in mari waccan shashasha." "To menene a ciki da zaka mare ta? Ni ban damu da maganganunta ba, dan ita da mahaukaciya take min kama. Ba ta da ajin da zan tsaya ina tanka mata. Yanzu ma na ga time yayi, tashi mu je dan ina da lecture yanzu." Mikewa Kebi yayi suka tafi, sai da ya raka ta wajen motar ta ta sa ledar da ya bata, sannan suka wuce ya raka ta class. Nan ma sai da suka ɗan taɓa 'yar hira sannan suka yi sallama ta shiga cikin class, shi kuma ya wuce nasu ajin. Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.